Haƙuri, ba a taɓa ba mutum wani abu mafi alkhairi kamar haƙuri ba. Malam, haƙuri da mutum ne da an ga karimin mutum. Shehu nan yana gama yana cewa tun da ake mutum bai taɓa cewa da na sani ban haƙura ba. Baka taɓa yin haƙuri ka ji kunya ba. Sai dai ya ce ina ma na sani na haƙura, amma ba a taɓa nadama a ce wai da na sani ban haƙura ba. Sai dai ka ce da na sani na haƙura. Shi kuma haƙuri, kana yin haƙuri gurin bin Allah, ka daure kai ta bin Allah, kai ta bin Allah, kai ta bin Allah, gurin yin sallah, gurin bin iyaye, gurin kyautata wa al'umma, kai ta yi. Akwai haƙuri gurin nan. Sannan kuma akwai haƙuri gurin ka daure ka yi haƙuri ga barin saɓan Allah. Ka daure ga barin saɓan Allah, ka kame gabanka gabarin saɓa wa Ubangiji. Ɓangare na biyu kenan. Yawwa, musamman matashi wanda za ga yana cikin halin tasowarsa abubuwa na shahawa-shahawi, ba faɗa wa haram, to wannan ka kame, ka yi haƙuri gabarin wannan. Ka kame zuciyarka, ka kame gabanka gabarin saɓa wa Allah. Wannan shine musulunci. Haƙuri na ɓangare na uku kuma, ka yi haƙuri akan cutar da halitta za ta yi ma. Ka daure, kar ya zamo daga an taɓa ka, ka zama uwa dage ai ta faɗa da kai. A'a, ba a son haka. Ya zama an taɓa ka, ka yi haƙuri. Sai dai an taɓa Allah da janibin manzon Allah ne, to annan ne kuma sai a ga fushinka. Ko an yi zalunci an taɓa al'ummar annabi, to a ga fushinka. Amma in zatin kanka aka taɓa, to wannan a ga haƙuri. Kaga ya tabbata a cikin hadisi, ana siffata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin hukunci dan an taɓa zatin kansa ba. Wa man taqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li nafsihi hatta tunta haka hurmatullahi. Manzo Allah bai taɓa yin wani uquba ko hukunci dan an taɓa zatin kansa ba, sai dai an taɓa alfarmar Allah. To a nan mutum ba za a ga sauƙi ba. To kai ma haka za ka zama. In kai aka taɓa, ka yi haƙuri. Duk wanda zai cuce ka, zai zalunce ka, zai ma, ka yi haƙuri. Wa ma ba a yi ba. Duk gashi nan mun ga irin wannan a gurin sadatunmu. Irin sai ya dace mu dinga ɗauka a gurin magabatanmu. Kakka ce an taɓa kai, ka ce ni waye da ba za a taɓa ni ba. To kai waye da ba za a taɓa ka ba? Ai dole a taɓa ka. Yawwa, duk mun ga wannan gurin magabatanmu. Shehu muna radiyallahu ta'ala, ina yawan faɗan haka. Bawan Allah sun zauna da shi, ya gaggawa shehu magana, ya cakume shi ma, ya riƙe mar wuyan rigarsa. Amma ƙarshe shehu da ya masa wannan, shehu bai faɗa ba. Shi mutumin ne zo ya faɗa ga abin da ya washe yi. Kuma tun daga nan shehu ya dinga masa alheri, ya dinga masa alheri, ya zama kuma na Allah. Ƙarshe har ya koma zuwa ga Allah. Duk mun ga wannan a gurin magabatanmu, a gurin shehi. Mun ga shehu radiyallahu ta baya so ma a zo a ga masa a ce wani ko yana kinsa ko kaza. Idan ku ta bayyana, ta bayyana, to wannan mutumin zai sha shagalin alkhairi. Wani ya zo gurin shehu a ci sa ya dan furta wata kalma ko ta ɓacin rai, ko ya faɗi wani abu yadda magana za ta taso ce ya faɗi wata magana a kansa, to wannan mutumin ko zai sha lugudan alkhairi, kuma za a yi masa alheri. To haka ake yi. In mutum ya ma shine wannan ita ce fa sunnar annabi. A taɓa ka, a taɓa ka, ka yi alkhairi. A ci mutuncinka, ka yi alkhairi. Wannan shine sunnar annabi. A zage ka, kai ka mayar da alkhairi, amma ba a taɓa kai ta kumfar baki, mu za a taɓa, za a ga yadda za mu. A ba haka aka ce a yi ba. Sai kuma kayi kayi kayi, kaga ba ka iya haƙura ba, kuma sai ka zo ka ce ka haƙura. A'a, asabaru inda sadmatul ula. Yawwa, to shine.